Masu kallon mu, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. Sunana Usman Gwasta. A yau babban baƙon namu shine wani comrade, ko kuma in ce injiniya, ko kuma in ce sarkin yaƙi, ko in ce sojan yaƙin mai girma gwamnan jihar Kebbi da Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu a media. Ba zan so in cika ku da surutu ba, zan so shi baƙon namu ya gabatar da kanshi daga gare ku. Baƙon namu, assalamu alaikum.
To, masu sauraren mu, barkanmu da kasancewa a cikin wannan gida mai albarka, gida mai tasiri, gida mai kawo ci gaba kan abin da ya shafi rayuwar matasa da dattijai gabaki ɗaya. Sunana Injiniya Umar Bashar Ɗanbaiwa, SA na mai girma gwamna akan abin da ya shafi social media.
Madalla injiniya, barka da zuwa.
Barka dai.
A da yake shi wannan zauren namu mun tanade shi ne saboda samun amsar wasu tambayoyi da masu kallon mu za su so su ji daga baƙin daga muka gayyata. Ina fata za mu samu ansoshin tambayoyin da za mu wa.
Insha Allah.
Masha Allah. A tambaya ta ɗaya. A matsayinka na matashi wanda gwamnatin jihar Kebbi ta baka muƙami na SA Media, me kake yi? Wane ƙoƙari kake yi don tabbatar da cewa matasa kamar ka sun ji daɗin gwamnatin da take tafiya yanzu?
Na'am. To, alhamdulillahi, masu saurare, kamar yadda ya yi tambaya, kuma ya yi tambaya daidai kan abin da ya shafi matasa. Babban burin kowane matashi shine idan ka je ka juya bayan ka ga matasa 'yan uwanka na tare da kai. Wannan kenan. Kuma ita wannan gwamnati ta Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu gwamnati ce ta matasa gaba ɗaya, don in ka lura shi Kauran Gwandu ai matashi ne. Sannan in ka lura cikin gwamnatin shi gaba ɗaya, idan ka kasa kashi 90 cikin 100, to duka matasa ne. Kuma ya buɗe hanyoyi ta ko'ina ta yadda za a taimaki matasa. Babban burin shi ya ce idan babu matasa a tahiya, to tahiya ba ta kyau. Duk inda ka ga tahiya ta yi kyau, to akwai matasa, akwai dattijai sama suna ba su shawarwari. To ni a gefe na ba zan iya ce maka ga wane da wane da wane ba, amma ni ko mu'amala ka da mutane za ka iya fahimta cewa lallai wane yana ƙoƙarin dasa matasa. To ni a nan ɓangare akwai matasa da suka samu aikin soja ta sanadiyyata.
Masha Allah.
Akwai matasa da suka samu aikin ɗan sanda ta sanadiyyata.
Masha Allah.
Akwai matasa waɗanda suka samu aiki na primary board ta sanadiyyata. Akwai kuma waɗanda muka yi ma hanya dai ko kuma muka taimaka musu suka samu wasu sana'o'i na hannu waɗanda ƙila kanikanci, ruwaya, kafinta da dai sauransu.
Masha Allah, injiniya. A to, masu kallo, kun dai ji iya gudunmuwar da, ko in ce ɗaya kaɗan daga cikin gudunmuwar da injiniya ke bayarwa. Sai tambaya ta biyu. A matsayinka na ɗan APC, jam'iyya mai mulki, shin kana ganin jam'iyyarka ta APC tana da cikakken shiri da kuma haɗin kai domin ganin ta sake lashe zaɓen 2027?
Ko kai da kai ga tambaya, ka san kana da yaƙini.
A'a, idan sai da
Ni ina ƙara tabbatar muku da cewa gwamnatinmu ta APC har yanzu bata kasa ba da kake da ɗarɗar cewa za a ci zaɓe. Idan ka lura a 2023 an haɗu da ƙalubale waɗanda ma ƙila suka fi wannan. Amma me a lokacin muna da yaƙinin cewa ɗan takarar da muka ɗauko ɗan takara ne wanda ke cikin al'umma. Misali, mu fara da Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu. To tun daga nan ka san cewa ne mun ɗauki ɗan takara mai nagarta. Kuma yanzu duk wanda za ka diƙa ka haɗa shi da Kauran Gwandu, har yanzu babu wanda ke da nagartar da za a ce yau ko kai gidanka ya kara gwamna Nasiru Idris Kauran Gwandu. To kuma ni irin ƙoƙarin da gwamnatin Kauran Gwandu ta yi a yankin mu, bari mu ɗauki yankin Zuru kawai. A yankin Zuru ɗai, to ta isa ta sa kana da yaƙini da hope cewa Kauran Gwandu zai sake komawa kan mulki ko jam'iyyar APC za ta sake komawa kan.
Akwai barazana fa.
Wace irin barazana?
A mun ga wasu 'yan jam'iyyu, musamman ma na adawa, suna ta yin haɗaka, suna yin son su yi sabuwar tafiya. Kana ganin wannan bai zama barazana ga
Na'am. Idan aka ce maka sabuwar tahiya, ko kai kana tsoron bin sabuwar tahiya don baka san ina ta faru ba, kuma baka san ina za a je ba. Sa'an nan duk waɗannan da ke komawa gehe suna cewa sabuwar tahiya, a ƙa'ida ta siyasa ko kuma a ƙa'ida ta son ci gaba ga al'umma, yau idan na ga ina neman kujera ka, kana neman kujera ta, ko na ga Allah ya baka kuma ka yi abin da nake da niyyar yi, ko to me abu wahalar da kai? Yanzu mu kwatanta Duk burin ɗan siyasa yana son ya dasa mutane ko kuma ya yi ma al'umma aiki irin Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu. To in dai burin mu wannan, me zai sa mu yi sabuwar tahiya? Duk wata sabuwar tahiya in dai ba ta Kauran Gwandu ba ce, to ba tahiya ba ce. Dalilin na shine cewa Kauran Gwandu ya yi duk abin da wani ɗan siyasa yake da burin yi ya yi a wannan cikin shekara 2. Cikin shekara 2 Kauran Gwandu ya yi abin da duk wani ɗan siyasa yake da niyyar yi cikin shekara 8 a mulki, to Kauran Gwandu ya yi cikin shekara 2. Menene Kauran Gwandu bai taɓa?
A ni ba zan so mu faɗa wannan gardama ba. To madalla, tun da ka an samu na wannan tambaya. Mu je tambaya ta uku. Amma ku fa masu kallo, ku tabbatar wannan maganar tashi kun ba shi ansa daidai akan abin da ya faɗa.
Ai ko masu saurare amsar da za su bayar.
A tambaya ta uku.
Na.
Bai kai shekaru 2 da lashe zaɓen Kauran Gwandu ba na 2023. Amma ku tuntuni kun fara yaɗa ra'ayoyin sake fitowa takara da 2027. Shin wannan ba alama kuna son ku karkatar da hankalin mutane ba ne daga ayyuka zuwa kamfen?
Na'am, a yanzu dai gwamna ya cika shekara 2 a saman karagar mulki saboda 29 ga watan 5 aka rantsar da shi. An fara neman Kauran Gwandu ya hito takara ta tun ma shekara ta ɗaya. Dalili ɗaya, kai abin da za ka auna ka gani, ga kowace gwamnati da ta wuce sai an kai shekara 3 sa'an nan ake fara neman ɗan gwamna ya ci gaba ko kuma ya tsaya. To dalilin da ya sa mu muka nemi Kauran Gwandu ya hito takara ta biyu, mu mun ga kwalliya ta biya kuɗin sabulu ne. Tun da kwalliya ta biya kuɗin sabulu, me zai sa ba za mu so gwamna ya dawo ba? Gwamna ba shi ne ya fara neman ya hito takara karo na biyu ba. Al'ummar shi da irin gudunmuwar da yake bayarwa shi ya sa al'umma suke neman ya hito takara ɗin. Kauran Gwandu an daɗe in aka je taro ana cewa two times, sai ka yi biyu, sai ka yi, bai amince ba. Har sai da ya ga cincirindon mutane fa, shin yayi nazari, shin me yasa mutane ke so, sai ya fahimci a'a, aikin da yake yi kuma da ayyukan da ya ɗauko na raya ƙasa da al'adu da kuma ci gaban da ya kawo ga al'umma shi yasa jama'a ke so, sai ce tunda haka ne shi ma ya amince.
Wato injiniya, ban tari numfashinka ba, kana son ka ce min shi gwamna ba shi ke da ra'ayin fitowa takara ta biyu ba. Al'umma ne, ko in ce ku 'yan jam'iyyar APC kuka ga ya dace ya sake tsayawa?
Na'am. Ai bari in kai ka, duk shugaba adili, shugaba mai mutunci, shugaba mai kishin al'umma, idan shi ne ya fara neman cewa ya hito takara, to akwai aiki. Amma idan al'umma da za su zaɓe ka suka hito suka ce ka yi, to kai a naka matsayin ɗan jarida me ka ɗauki wannan abu? Kauran Gwandu ba wai takarar gwamna ya fara hitowa ba, har ya sayi fom na ɗan majalisar tarayya Birnin Kebbi Kalgo Bunza. Amma ne al'umma suka dibi duk waɗanda aka kawo musu ba su cancanta ba, suka ce a je a ɗauko musu Kauran Gwandu, ya ce zo ya yi. To duk ko al'umman nan da suka sa aka ɗauko shi, yanzu mun sake hitowa muka ce Kauran Gwandu zo ka yi na biyu. Ai alamun nasara ce gare.
Injiniya.
Sa'an nan kuma yanzu wani gwamnati ce ka taɓa ganin cewa duk jam'iyyun da muke da na adawa sun ga cewa lallai fa Kauran Gwandu ya yi duk abin da suke nema? Duk wanda burin shi ci gaban jihar Kebbi ya dawo ta jam'iyyar APC din don a yi tafiya tare da shi.
To injiniya, a kasancewa kai injiniya ka fito daga yankin Zuru. Akwai ƙorafe-ƙorafe daga al'ummar yankin Zuru cewa gwamnatin jihar Kebbi tana nuna musu wariya wurin raba albarkatun dimokuraɗiyya. Matsayinka na ɗaya daga cikin masu muƙami, za ka ce akan?
Alhamdulillahi, gwamma da kai wagga magana. Kafin in baka ansar tambayar ka, mun shekara mu al'ummar yankin Zuru shekara da shekaru ba mu da hanyar da za ta kai mu Birnin Kebbi. Mu ɗauka Birnin Kebbi ɗaya, ƙila yau lalura ta kama ka zuwa jiha, ba mu da hanya. Kauran Gwandu ya zo ya kawo mana hanya. Ɗaya, ko? Kauran Gwandu ya zo ya yi muna aikace-aikace a cikin. Na farko ya kawo mega school. Sa'annan ya kawo muna wasu, in ka je secondary da primary an gyara, an yi renovation ɗinsu, wasu kuma an sake gina musu block. Ko? Na biyu kenan. Sa'annan mu yankin Zuru kowa ya san mu da matsala na insecurity. Tun da Kauran Gwandu ya zo, ka ta ƙara ganin wani ɗan hijira ya gitta cikin Zuru? Babu. Kuma ɓarayi masu shigowa sai dai su shigo su keta su wuce ne da ba su da wajen tsaya Kebbi. Saboda me? Kebbi ta magance issue na insecurity da muke fama da shi. To tambayar da kan mini, ban san wani romon demokuraɗiyya da aka raba aka ban mu ba. Na farko muna da shugaban jam'iyya na jiha, Alhaji Abubakar Kana. Alhaji Abubakar Kana, cikin albarkatun da Allah ya yi mashi da samun da yake ga gwamnatin Kaura, yana taimakon al'umma.
Ko ƙarya ka yi ma Kana, ka ce mai kana da lalura ta magani ko ta wani lalura ta shahe ka, Kana yanzu bai tsaya bincike, zai tura maka kuɗi ka je ka yi lalura. Sa'an nan Kana yana ɗaukan matasa yana dasa su. Muna da speaker, sa'an nan muna da commissioner, muna da SA da aka yi, muna da SSA da aka yi, muna da SA da aka yi, muna da board member, muna da 'yan kwangila da Ƙauran Gwandu ke ba kwangila don mi a cikin Zuru. To don mi yake ba su kwangila? Don su dawo su taimaki al'ummar su.
To amma ya
Ne wani romon demokaradiyya aka raba ba?
Amma wato abin da ya sa wannan na yi wannan tambaya, ko muna ganin comments a Facebook, Instagram da dai sauransu kafafen sada zumunta cewa duk cikin jihar Kebbi, cikin Emirate huɗu inda take da, babu inda bai fi Zuru ci gaba a wannan siyasa ta Ƙauran.
Ci gaba kamar wane iri?
Ci gaba kamar na raya ƙasa, kawo irin ci gaba dai na siyasa ya ce ma.
Yanzu shekaran jiya Kana ya hito ya yi bayani a taron da aka yi na masu ruwa da tsaki. Ya ce Ƙauran Gwandu ya taimaki duk wani mai mukami a gwamnati. In bai taimaki mutanen shi ba, shi bai taimaka ba. Ya ce a shekaran jiya ma Ƙauran Gwandu ya tura muna kuɗi don me? Don ka je gida ka taimaki al'umma. Ba wai komi dole sai gwamnati ta zo ta yi ba. In muna da ɗan majalisa zai yi kaza, muna da ɗan kaza zai yi kaza, zai yi kaza, zai yi kaza. Jeje ƙarfi bai shi jiki ba, ka je ka sare gwamnati ta inda take. To Ƙauran Gwandu duk abin da ka ga wani ya je ya yi yankin su, ko Gwandu ko Yawuri ko menene, the same abin da yake ba ɗan Gwandu shi yake ba ɗan Zuru, shi yake ba ɗan Yawuri, shi yake ba ɗan Argungu. To in kai baka yi ba, to kai ba kai ba. Sa'an nan mu a jam'iyyar mu ta APC, kuma ga waɗanda suke tare da Ƙauran Gwandu, ko ba ka son kyauta dole ka yi kyauta ba. Saboda Ƙauran Gwandu bai son ma wanda bai kyauta. Sa'an nan yanzu idan ka je mu ɗauki speaker, mu ɗauki chairman party. Chairman party, idan ka kawo famfo famfo da ya yi a cikin garin Zuru, wallahi ba ka iya ƙirga su. Idan ka je ka ɗauki makarantu da aka kai mai complain ya yi, ba ka iya ƙirga su. Mu dawo mu ɗauki speaker Ankwai, shi ma waɗannan abubuwan duk da na lissafa su babu wanda bai yi ba, sai dai inda kai idon ka bai kai ba.
Aha, injiniya, game da maganar da ka kawo ta hanyar koko, a wasu 'yan cikin garin Zuru kuma suna rubutu akan media cewa wannan hanyar koko kawai ana son a yi amfani da ita ne domin irin takarar 2027, ba lallai ba ne a ƙara wannan hanya, saboda alamu sun fara nuna cewa wannan hanyar ko kilomita 10 na ƙwarai ba a yi ba. Tun daga February ma aka fara aka ƙaddamar da wannan aiki zuwa yanzu June da muke ciki. Me za ka ce akan wannan?
Da na so farko ka min tambaya injiniya ne menene? Ni na karanci civil.
Civil engineer ya san.
To dan ka tambaya ka min da wagga.
To ya kai civil
zo. Duk wanda ka ji yana complain, idan ana son a yi campaign da hanya, mu gaya ma kanmu gaskiya, ba shekara ta biyu ake kaddamar da hanya. Idan ana son a yi campaign da wani aiki, ana zuwa ne lokacin da aka kusa zaɓe, sai a zo a fara aikin nan. Ku karan kan kun san ba a ƙare wannan aiki sai next year. Kuma idan aka ci zaɓe ba ku tabbas za a yi shi. Sa'an nan hanyar da aka ce ba a yi, yanzu ZBCC ta ɗauki hanya tun daga nan cikin Zuru ta kai kusan kilomita 16, ta karjaye hanyar, ta cire tsohon titi, ta kawo ƙasa, ta gyara, tana batun ƙoƙarin ɗauko stone dust ta sa. To ZBCC ta yi nata ƙoƙari, kuma ba zai yiwu a ce su kawo stone dust duk tsadar su su aje shi saboda kawai a yi kamfen da shi ba. Ɗaya. Sa'an nan idan ka zo ka ɗauki Habib Engineering, yanzu haka su ma sun yi kusan kilomita 15. To su ma duk kamfen ne? Idan ka je ka ɗauki wancan kamfanin G, su ma sun ɗebo hanya, su suna ma suna gada ne, sun ƙara gada, sun gangaro, suna ci gaba da aiki. To ga wagga hanya babu wani kamfen, babu wani siyasa, ba ita ake kamfen da ita ba. Wagga hanya za a yi ta kafin 2027, kuma za mu yi tafiya lafiya lau in Allah ya kaddara da ikon Allah. Ƙauran Gwandu ya riga ya gama, saboda duk abin da ake ba ɗan kwangila don ya yi aiki, an ba su kuɗi kas ƙasa su je su yi aiki.
To madalla. Injiniya, mu je da tambaya ta ƙarshe. A matsayinka na matashi kuma ɗan jam'iyyar APC, ka juya ka kalli masu kallo. Kana da dama ta minti 2 ka yi kira ga jama'a jihar Kebbi, musamman ma na yankin Zuru. Ka ƙarfafa musu gwiwa domin su sake zaɓen Ƙauran Gwandu a zaɓen 2027.
Al'ummar ƙasar Zuru, ban ce za mu ɗauki wani dogon lokaci Domin tallata muku Ƙauran Gwandu da Asiwaju Bola Tinubu ba, saboda tsakanin Ƙaura da Bola Tinubu duk tafiya guda ce. Kun san amfanin su, kun san amfanin da Ƙauran Gwandu ya yi. Mu dai kuna da yaƙinin gare mu, ba za mu ɗauko abin da zai cutar da ku ba. Cikin gudunmuwar da Allah ya yi muna, duk lokacin da muka kawo muku ɗan takara, za mu kawo muku ɗan takara wanda yake yana da amfani kuma zai taimake ku. Kuma Ƙauran Gwandu yana son al'ummar Zuru, yana son ku, kuna son shi. Domin tunatarwa da za mu yi, mun san muna da yaƙini in Allah da 2027 za ku sake zaɓen mu. Ƙauran Gwandu shi ya zo ya ɗauki malamai, ba su ma fara aiki ba, ya saka musu kuɗi kusan 70,000 da wani abu na albashinsu, babu wani aje a dawo. Ƙauran Gwandu ya yi abubuwa waɗanda yake al'ummar Zuru shaida ne. Dundun yanzu misali a Holland nan da ya wuce, Ƙauran Gwandu yana son ya so ya zo Zuru, kuma al'umma sun yi miriri, sun yi rere domin Ƙauran Gwandu ya zo su gan shi su ya gansu. Allah ne bai kaddara ba saboda aiki na jam'iyya na gwamnati. To don haka al'ummar Zuru, muna ni ƙara neman alfarmaku a gare mu, duk da mun san za mu zo za mu zagaya domin mu ƙara neman alfarma gare ku ku zaɓe mu. Shekaran jiya mun ba kusan mutum 700 da wani abu tallafi, wasu sun samu keken ɗinki, wasu sun samu gas, wasu sun samu injimi wai akwati na makeup, wasu kuma mun ba su tallafi na 20,000 domin su je su dogaro a kai. To kaga idan wanda ya muku haka, ka ɗauka waɗannan mutum 700 ɗin sun amfana. Kuma bayan sallah yanzu haka za mu sake yin wani program a wata ƙungiyarmu wadda ni nike jagoranci, wato Zuru Emirate Solidarity Movement for Garkuwan Zuru 2027. The same thing, mun shirya wani program wanda mata mutum 200 za su amfana da sana'a hannu. Wasu za mu ba su wannan gas cooker, wasu za mu ba su tallafi na su je su ƙara ga sana'a su, irin waɗannan masu ƙosai, masu kunu, masu menene, mun shirya wannan. Sa'an nan maza su ma mutum 200 mun shirya ƙarfafa musu, irin masu sana'a indomie, masu sana'a dai waɗannan ƙananun sana'u, za mu tallafa musu domin su je su yi wannan sana'a. Amma duk da wannan ɗin muke ƙara neman alfarmarku ku fito ku sake zaɓen Ƙauran Gwandu da Asiwaju, kuma mu zaɓi ni Tukura a matsayin ɗan majalisa, mu sake zaɓen Ankwai a matsayin ɗan majalisar mu na jiha, domin mu sai da haɗin kai ake fatar a samu ci gaba, a kawo mana tsari. Duk in muka ce mu aje Bola Tinubu, sun faro aiki da Ƙauran Gwandu, kaga aikin ba zai je ba. In muka ce mu aje Ƙauran Gwandu, sun faro aiki da Tukura, ba za su kai ƙarshe ba. Mun ce mu aje Tukura, ba za su kai ƙarshe da Ankwai ba. To muna kira ga duk al'ummar ƙasar Zuru, kamar yadda kuka nuna muna goyon baya a baya, to ku fito ku sake zaɓen waɗannan Asiwaju Bola Tinubu, Ƙauran Gwandu, Honorable Kabir Tukura da kuma Honorable Speaker a matsayin waɗanda za su ci gaba da jagorantar mu domin ne a ƙara kawo mana ci gaba a cikin yankin gana mu da zaman lafiya da tsaro kamar yadda aka saba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa
Injiniya, a daidai wannan gaba muka kawo ƙarshen wannan shiri. Mun gode sosai da amsa gayyatar da kai. A masu kallon mu, a daidai wannan gaba muka kawo ƙarshen wannan shiri. A madadin ni da abokan aiki na waɗanda suka kama min wannan shiri ya samu isuwa gare ku, Muhammad Sanusi Muhammad da kuma Abdulaziz Hambali, sai kuma Jakali. Sai ni kuma Usman Gosta wanda ya shirya ya tsara kuma ya gabatar, nake muku sallama, bisalam, kuma ta lahiya.